Ni dai sunana Fadila Muhammad kamar yadda kuka sani, amma ana kirana da Ummi Lollipop. Fim sana'a ne, sannan kuma fim ba zan iya yanda zan misalta fim a yanda ni na ɗauki fim ba. Abun so ne sosai, ina ƙaunar fim.
To ya aka yi kika fara?
To, yadda na fara fim dai ba zan iya cewa ga yanda na fara fim ba, amma dai na san kafin in fara fim ɗin ina school, Fati Keke ƙawata ce, aminiyata, ita kuma Fati Ladan wuya makwabtanmu ne. To Fati Ladan tana zuwa gidanmu, sai irin tsangwama masu gulma suna kiran mahaifina suna cewa wai ai gidanmu yanzu ina tara 'yan fim su zo su cika a gidanmu da sauransu. Wai ni ban ma san 'yan fim ɗin ba, ni dai na san Fati Ladan, na san Fati Keke, kuma ban taɓa bin su inda suke fim ba. To tun ana gaya ma mahaifina dai haka, bai ɗauka, bai ɗauka, bai ɗauka, har ya kai ga ya zo ya kira ni, "Ummi." Na ce, "Baba, ya ni?" Muka gaisa. "An ce mu an ganki a fim." Na ce, "Baba, wani irin fim?" Ya ce mun, "Fim dai fim haka." Na ce, "A'a baba, anya ni dai eh." Aka sa fim, da aka sa fim sai ya ga Fati Keke. Na ce, "Baba, kama ne, ba ni ba ne, yarinyan ka ne ɗayan da take zuwa." Na ce, "To baba, ni kaga gani nan kuma ka duba ka gani, ka kalla yanayin mu iri ɗaya ne." Haka dai aka yi wasa aka yi dariya.
Kin san ma ni ma fa dama ina so in tambaye ki in ce ko da yar uwarki ce Fati Keke, saboda gaskiya kan akwai yanayi, akwai kuma kama.
Gaskiya muna kama sosai, ba mu haɗa komai ba, amma aminiya ta ce, ƙawata ce tun kafin in A'a, baya ta bace, ƙawata ce sosai gaskiya.
Muna cewa kila yake ce. To ya baba yayi da ya ga ba ke bace a fim?
Baba yayi dariya, da yayi dariya to yayar shi sai irin ita ta ɗauka ai ni ne nake fim, ya zan fara fim, wayewa. To irin ya za a yi in fara fim har na fita zakka wai a cikin family. Na ce, "A'a, to wani irin zakka?" Na ce, "To bari in yi fim ɗin, kin ga in ya so maganganun sai ya ƙara tashi." To kin ji.
Ba ma wai kina dama sha'awan fim ba ne?
Ban taɓa sha'awan fim ba, ban taɓa raka wata location ba ko wani, ban sanya ma ake yi ba.
Kawai dai tunda an ce kina fim, to bari dai in yi.
Madalla.
Amma baba bai damu ba shi?
Baba bai damu ba, ya kuma sa min albarka, ya kuma albarkaci sana'an da ma ya sa min albarkan. Ban ma fara fim din ba, na zo na tafi Makarfi. Na tafi Makarfi, sai after bayan shekara ɗaya sannan dai na nan muna nan, Fati Ladan za ta yi wani fim nata, sai ta ce, "To menene gudunmuwanta?" Sai na ce addu'a. Ce, "To shikenan." A'a, za a fara fim, ta ce to in zo in yi addu'an. Sai na ce a in na yi sallah zan yi mana, kaman wasa. Ta ce, "A'a, ki zo fa sai kin yi addu'an nan." Na ce, "To ina ne?" Ta mun kwatance, na ce ban sani ba. Ta turo aka zo aka ɗauke mu. Na ga Kumurci, na ga Lawal Ahmad, na ga Awal Isa West. Sai na ce, "Kai, na san wannan yana fito a yan daba." Haka aka yi dariya. Na ce, "Dan Allah ka tsaya mu gaisa." Haka dai ana ta wasa a location ɗin. Sai na ce, "Ha'a kai, to in dai haka ne gobe ma zan dawo."
Sun miki karɓan yes yan fim da ake cewa suna wulakanci, ke baki samu haka ba kenan lokacin?
A'a, ni ban ga wulakanci a yan fim ba gaskiya. Dan da na ga wulakanci, kin ga ba zai burge ni da zai sa in ce zan dawo gobe ba. To ban ga wulakanci ba. Da na je, a kai ne wane kaza, kowa wasa da dariya. Sai abin yin mun daɗi, na ce gobe ma zan dawo. To kin ga rana na farko kenan da na fara zuwa in ce wai ga yanda ake kallon yan fim, ga yanda ake fim, rana na farko kenan.
Shikenan sai kika fara fim kawai?
To da na da yayar babanmu ita jita-jitan ya ki kare mata. Kuma na samu mahaifina na ce, "Baba, zan fara fim." Sai ki fara fim? Ya ce, "To Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a."
Ba tashin hankali?
Ba tashin hankali ko kaɗan. Muka tashi sallan asuba, ya ja mu jam'i, ya ce to bari a zauna a yi mitin. Aka zauna, ya ce ma mahaifiyata, "To ga fa abin da Ummi ta zo da shi, za ka zama." Mu ta ce, "To Allah ya sa ka shine mafi alkhairi, ta dai amfani da tarbiyyan da aka bata, sannan kuma ta tabbatar da cewa ita ta je makarantar islamiyya, sannan ta yi sauka, ta yi hadda, sannan kuma ta tsaya akan turban musulunci da taimaka."
Baki manta duk maganganun da aka faɗa ba a lokacin?
Ba zan taɓa manta.
Na ɗauka za ki samu ɗan matsala ganin cewa iyaye ba su cika son 'ya'yansu su shiga harkar fim ba.
To.
Duk baki samu wannan ba?
Gaskiya ni dai tsakanin mahaifiyata da mahaifina ban samu matsala ba. Matsalan da na samu shine a wurin yayar mahaifina. To ita ma kuma a hankali ta zo ta gane.
Wani fim kika fara yi? Ko a lokacin kawai kika fara fim?
A'a, ban fara fim a lokacin ba. Dan sai da na koma makaranta na yi shekara ɗaya ko da na ce ma iyayena zan fara fim.
To fim fa wanne kika fara yi?
To fim ɗin da na fara yi, akwai wani fim ana ce mai Sama da Nisa.
Fim ɗin da Zifi Asnanic ne. Fim ɗin da na fara yi kenan. Daga shi sannan na zo na yi Hubbi.
A Hubbi shine fim ɗinki na biyu?
Shine fim ɗina na biyu. Daga Hubbi sai Basaja, daga Basaja sai Aliya, daga Aliya sai Gidan Daɗi, duka dai.
Haka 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 aka zo wannan ƙauyen.
Yanzu. Ba aka zo ƙauye.
To amma zuwa lokacin da kika fara fim zuwa yanzu, ya rayuwarki ta kasance?
Ito rayuwa
Da baya kafin ki fara fim da kuma lokacin da kika fara fim.
Gaskiya rayuwa dai akwai takura kan ga mutane, sannan kuma me takuran da ni na ɗauka a matsayin takura shine mutane ba sa mana adalci. Me ba sa mana adalci shine yau idan ka ga mutum, wane eh, sannun ku yawa, ina gajiya, ka yi hoto ka ansa namba. Idan ka kira aka ansa maka, ka kira kuma aka ansa maka, kuma kira in baka ba ansa maka ba, ba za ka ma wannan mutumin uzurin rashin ansawa ba. Baka sani ba ko kuwa yana aiki ne, baka sani ba ko ya dan samu hutu ne yana bacci, ko yana sallah, ko yana zantawa da iyayen shi, ko wani mai mahimmanci. To ba a musu wannan uzurin, kawai sai a riƙa wulakanci wulakanci. Eh, idan akwai masu wulakancin ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Sannan kuma idan ka san zaka wulaƙanta ɗan adam, ba za ka fara huddan ɗan adam ba. Dan fim sana'a ne na mutane. Kin ga ko in zaka wulaƙanta mutane, ai ba za ka fara yin shi ba. To matsalan da ake samu kenan da mutane, sai unguwanku, in kuna da unguwa, wai in akwai mutane da yawa a unguwanku shine kawai, ai wance ta zama yar iska, ai wance kaza. To in ka ɗauki fim iskanci, iskanci zai tafi da kai. In sana'a ka ɗauke shi, sana'a kake yi. To mu mun ɗauke shi sana'a, alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah.
Sai godiya.
Sosai, sai godiya, alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Amin.
To ya labarin kuma rayuwa na aure?
Lallai dai kam rayuwa na aure. Kin san akwai mazajen da za su zo suna neman ka da aure a unguwanku, sai a samu a ce ai wance yar fim ce, ai wance kaza ne, ai wance kaza ne. Idan dama da ƙarya ya zo, ba auren ya zo yi ba, za ki ga in ya tafi ba zai dawo ba. Idan kuma da yaudara ya tafi ya zo wurinka, idan ya zo zai kuma dawowa, amma maimakon ya yi magana aure sai ya kawo wani magana daban. To kin ga wani abu ne daban shi ma wanda sai ka tsaya ka yi tunani.
To yanzu mu je ga rayuwar soyayya fim. Akwai lokacin da aka dinga cewa zaki aure A Zango, sai muka ji shiru.
Kai Allah na gode maka, a'a, ni ba soyayya tsakanina da Baban Haidar, sai dai ƙauna a matsayin wanda yake Kaduna nake Kaduna, kuma producer director bai nuna min baƙin ciki ba, bai nuna min hasada ba. Alhamdulillahi, babu abin da zan ce mashi sai dai in mai godiya.
Kenan akwai masu nuna hasada da baƙin ciki?
A'a, menene hasada, menene baƙin ciki? Ba abin da nake nufi ba kenan. Abin da nake nufi, wanda zai cire makudan kuɗin shi, ga mutane nan da yawa, kai da ka fara kayi fim so ɗaya, amma mutum ya cire kuɗi, tsintsabaran kuɗi ya yi maka.
Miliyoyi.
To kin gani, miliyoyi, kin gani da yawa fa, ba miliyan ba, miliyoyi.
Da yawa.
To kin gani ai da yawa. Ya ce duka wa'annan da ya gani, a'a, wance e zo ki mun sana'an nan da ke zan yi. Aikin ga ba so ba ne wannan, ƙauna ne mai ƙarfi. Amma magana aure, soyayya, gaskiya babu ita tsakanina da duk wani ɗan fim.
Kenan baki taɓa soyayya a fim da ake ta soyayya nan, ke baki?
Kin san kowa da ra'ayin shi, kuma akwai wanda baya son damuwa gaba ɗayan shi. Ni kin ga ina da ciwon zuciya, ban son damuwa. Duk abin da zai zame min damuwa, gaskiya ina ja baya da shi.
To yanzu me za mu sa rai, aure ne ko wani fim ne yake tafe da nan gaba?
To kin san shi aure lokaci ne, yanzu ne ko an jima. Da kuma niyya, idan ka sa ma niyya akan eh za ka yi aure, to sai ki ga idan Allah ya fitar maka da miji yanzu ko an jima, lokacin da ake faɗa kenan. To muna zaman jiran lokaci. Yanzu dai ga muna muna bakin daga, muna bakin sana'a, alhamdulillah.
To Allah ya taimaka. To ya labarin kuma producing ko directing ko dai wani abu ne da ya jibanci sana'a ki, duk kin yi koko?
Eh to, mutane da dama suna bani shawara akan in yi producing. So da in suka faɗa sai in ga kaman ai bata lokaci ne ko da sauransu, gwara in yi acting ɗina yafi. Sai da wani director ana ce mai Usaini Ali Muhammad ya zaunar da ni, wancan eh, ki zo ki producing film ɗin nan, kaza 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 kaza. Ya bani script, ya mun screenplay, ya labarin ma shi ya bani kyauta. Na karanta, na duba, ga eh yayi. Na ce mishi to ba komai, a je a yi. Aka je aka shooting film.
Ya sunan fim ɗin?
Sunan shi Kyalkyal Banza.
An gama har an siya fim ɗin, ina gama kaman ranar sallah ne babba ko za su haska shi a sinima.
Banza an siya?
An siya.
To me yasa ke baki tallata kayanki da kanki ba? Sai in ga kamar in aka siya ɗin nan za a fi ki ma cin riba.
Eh to, ai kin sa abin da ka fara ba za ka ce za ka nuna katsalandan ka lokaci ɗaya ba.
To ba shishigi ba.
Yau.
Nawa kika kashe?
Kai!
Millions.
A'a, ka aje ga nan, ka aje nan. To an dai kashe kuɗi daidai gwargwado, iya menene Hausa suka ce?
Daidai ruwa.
Daidai ruwa daidai tsaki.
Kuma an samu ninkin shi ne ko rabin shi ko fiye da haka?
Eh to, an samu riba dai, alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai godiya, an samu riba.
Riba kaɗan kenan.
Eh, an samu riba, alhamdulillah, ba za mu ce kaɗan ba, ba za mu ce da yawa ba, amma 'yan kallo idan fim ɗin ya fito, in suka kalla suka ga yadda fim ɗin ya kasance, za su ba mu kansu ansa an kashe kuɗi ko ba a kashe kuɗi.
Kuma har yanzu kuna tare ne da shirin dandalin fasahar fina-finai tare da jaruma Fadila Muhammad, wato Ummi Lollipop. To Ummi,
Kwanaki bana ganin ki a fim, sai aka ce aikin yi tsada ne, yanzu wai sai 100,000 kaza ake ɗauko ki, haka ne?
Ah, to in za ka fara tsada, ai tun farkon farawa za ka fara tsada. Ba tsada na yi ba, kawai dai na ɗan koma karatu ne da kuma wani business da mahaifina ya ɗaura ni tun farko a kai.
Muna iya sanin business ɗin ko za mu zo mu siya?
Kai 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 kai, sana'an citta ne in gaya miki.
Saboda idan za a siya.
A'a, yanzu dai na ba da satan ansa.
Au, ba ma cittan ba ne.
A na dai ba da satan ansa.
To Allah ya taimaka. Akwai shawaran da ko kuma wani saƙon da ake aika mai sauraron ki?
To, sako da shawara duka ina da shi. Shawara da zan faɗa ma mai sauraro na shine, ko in ce masu sauraro na da masoya na shine, muna buƙatan shawarwarinsu, muna buƙatan kuma addu'a, sannan kuma da Allah idan aka ga an yi ba daidai ba, a taimaka a daina judging ɗin mu wrong. A riƙa ɗan yanda za a yi a riƙa haska mana, saboda kowa tara yake bai cika goma ba. Sannan kuma masoya muna buƙatan addu'a da fatan alkhairi.
To Allah ya taimaka.
Amin amin.
Na gode.
Na gode, ina muku fatan alkhairi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci gaba ɗaya mu.
To madalla, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, kuma a madadin sashen Hausa na Radio France International, ni Hawa Kabir da na shirya na kuma gabatar ke muku fatan alheri.
Karima duk mama.